Ga America, economically ta ɗaga, ta yi ƙarfi, amma kun san bashin da ake bin America yanzu? Duk duniya ba ƙasar da ake bin ta bashi irin America. Duk duniya ba ƙasar da ake bin ta bashi irin America. Shi yasa sai ta haɗo da zalunci, ta turmushe ƙasa kaza ta je ta kwaso gwal, ta tunkuɗa ƙasa kaza ta je ta kwaso man fetur. Saboda me? Saboda a iya rayuwa tukuna a ƙasar. Bashi kuma fa, in ka matsa a biya ka, sai ya maka sharri, ya ce kai ma ɗan ta'adda ne. Ku je ku binciki me ke tsakanin America da Cuba. Wani rikakken bashi ne a tsakaninsu. Shi yasa wannan tsohon kullum ne musu mazurai, suna yi mushi muzurai. Bashi Cuba take bin America, amma an danne, ba za a biya ba. In sun yi magana kuma sai a ce za a yaƙe su, su ma suna ta'addanci, suna danna haƙƙin mutane, suna kaza, suna kaza. Kun ji ma'ana hadisin nan ta farko, jama'a? Idza tabaya'atum bil'ina ko? Ma'ana ta biyu, ka zo wurin Alhaji ka ce, "Alhaji, da Allah ina son bashin ₦5,000." Sai Alhaji ya ce, "Kash, babu 5,000, sai dai kaga ga wani agogo nan, ₦5,000 muke siyar da shi. Da sai ka ɗauka ka je ka siyar 5,000 ɗin, sai ka samu kuɗin. Ran da Allah ya hore sai ka kawo, ba komai." Alhaji ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Ka ce, "To, kawo Alhaji, na gode, na gode." Sai ka shirya, sai ya ce, "Kash, to amma da za ka kawo, ka ga wata 2,000 nan wani yaro ya kawo a zubin adashi, da sai a siya a baka a 2,000. Yanzu yanzu nan aka baka bashi a 5,000, amma ka ji Alhaji ya biyo kuma zai siyar maka, zai siya a nawa? A ₦2,000." Sai ce kuɗin ba nashi bane, na wani yaro ne ma zai karambani ne, zubin adashi za a yi, bashi ma zai ci. Suka ce, "Alhaji, to ai." Ce, "A'a, dama taimakon ka zan yi fa, ka gani ma 2,000n ka ganta nan, gata nan." Suka ce, "To kawo, ya na iya, zan je in sayo matata magani, zan sayo babata magani, kawo." Ƙarfi da yaji an ba an ɗora maka bashi. Bashi wanne iri? Na zalunci. Ran da ka tashi kawowa, nawa za ka kawo? 5,000. Banda ribar da aka ci na siyar maka da agogon, ga wata 3,000 an ɗora maka ba gaira ba sabab. Annabi ya ce, wallahi ku 'yan kasuwa, in kuka koma kuna wannan kasuwancin, wa akhadhtum aznabal baqari.
Bayan kama shugaban ƙasar Venezuela da ƙasar America ta yi, mai suna Nicolas Maduro, jiya aka shiga kotu, aka zauna a kotu akan wannan case ɗin. Tun da dama sun kama shi sun ajiye, sun ce za su gudanar da shi a gaban kotu ne, kotu ta yanke mai hukunci, kotun ƙasar America a garin New York. Bayan an zauna jiya a kotu, ya ƙaryata duka zarge-zargen da ƙasar America take masa na safarin miyagun ƙwayoyi, sannan da ƙere-ƙeren makamai ba bisa ƙa'ida ba kenan. Sannan da smuggling ɗin makamai zuwa cikin ƙasar America wanda ya saba dokokin ƙasa. Ya ƙaryata duka wannan abubuwan, kuma ya tabbatar ma da alƙali cewa fa, tabbatar ma da kotu cewa sake shi da aka yi daga ƙasansa zuwa ƙasar America, wannan ya saba ma dokan tsari na duniya gabaki ɗaya, kuma ya saba ma dokan ƙasa da ƙasa. Don haka shi har yanzu a matsayinsa, har yanzu yana nan a matsayinsa na shugaban ƙasar Venezuela, da matansa kuma tana nan a matsayinta na first lady. So don haka ya ƙara tuna ma wannan alƙali da alƙalin ya tabbatar da cewa fa sato shi aka yi fa aka kawo shi wannan wurin ba bisa ƙa'ida ba, kuma a matsayinsa na shugaban ƙasa yana da wannan immunity ɗin, bai kamata a keta haddin ƙasansa, a shiga ƙasansa a kamo shugaban ƙasa ba. Wannan ya saba dokokin ƙasa, ya ƙara tuna ma wannan alƙalin. Daga nan dai aka ɗaga wannan shari'a ɗin. Za a ƙara sauraron wannan shari'a ɗin 17 of March 2026. March ɗin nan za a ƙara sauraron wannan ƙaran, kuma ba su ba da beli ɗin shi ba. Ma'ana kenan zai ci gaba da zama a ƙasar America har zuwa 17 ga watan March, kafin a ƙara sauraron ƙaran, kafin a ji wani hukunci alƙalin zai yanke masa kenan. Yanzu dai har yanzu yana nan a hannunsa a ƙasar America nan, yana ƙarƙashin kulan ƙasar America har zuwa lokacin da za a ƙara zama a wannan kotu ɗin kenan.
Babban hafsan hafsoshi na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato General Abdurrahim Musavi, ya ce sun gano wani tuggu da wani munafunci da Isra'ila ke shiryawa. Wai Isra'ila tana ta ingiza ƙasar Amurka akan ta kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari. Idan ta kai mata hari, za a ce ai Amurka ne, kuma Amurka na da nisa. Shine yake cewa muddin ƙasar Amurka ta kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari, to su ba ma Amurkan za su hara ba, ƙasar Isra'ila za su hara. Isra'ila ta kwanda sanin cewa a shirye suke muddin suka taɓa ta, muddin Amurka ta taɓa su.
To su za su yi raga-raga da Isra'ila. Ya ce wannan karan babu gudu ba ja da baya, kuma babu sulhu. Duk wani maƙiyinsu da ke son ganin bayansu, to ya kwanda sanin a shirye suke na su farmake shi, kuma a shirye suke duk wani mataki na soja da aka ɗauka a kansu za su mai da martani fiye da irin abin da aka yi musu. Ku follow, ku like, ku share. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.